Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubina Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala ahli baiti tahirin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa ga wannan lokaci na murnar zagayowar watan da a cikinsa ne aka haifi fiyayyen dukkanin halittu na Allah ta'ala baki ɗaya, Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi rahama ne, kuma da Allah ta'ala ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. So wannan rahama wadda ta kasance ba ma gare mu mutane ba, ta game dukkanin wata halitta ta Allah ta'ala. To abin a yi murna ne da farin ciki. Kuma alhamdulillahi a cikin dukkanin falala da Allah ta'ala ya mana, to babu kamar samuwar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma wani zaɓi da Allah subhanahu ta'ala ya mana, ko kuma Allah ta'ala ya girmama mu, shine sai ya sanya mu a cikin al'ummar manzon Allah. Ni'ima ne, wato falala ce babba, kuma tsira ne a wannan rayuwar ta duniya da lahira, ya kasance mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da sauran annabawa gabaki ɗaya, ya kuma yi cikakken imani. To amma kuma mafi ɗaukaka a wannan shine mutum ya samu kansa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wanda ita wannan al'umma ta manzon Allah ita ce mafi alkhairi ko kuma al'umma da Allah ta'ala ya girmama ya zaɓe ta akan sauran dukkanin al'ummomin da suka gabata. To mu Allah ya zaɓe mu mu kasance a cikin ita wannan al'umma mafi alkhairi daga sauran al'ummomin da suka gabata. A wannan ya isa ya kasance lalle mun gode wa Allah da dukkanin irin nau'in godiya a bisa wannan baiwa da ni'ima da ya yi mana. Kasancewar mu musulmi a cikin wannan al'umma maɗaukakiya, kuma babu wani abu wanda yake zami na saka shi manzon Allah a kan wannan baiwa, kamar yadda fiye da wato ainihin mu nuna ƙaunarsa da kuma zuriyarsa. Wannan nuna farin ciki da godiya ga Allah ta'ala a bisa wato samuwar manzon Allah ko kuma mu kasantuwar mu musulmi, muna yi ne ta hanyoyi sai mu na musulmi. Allah ta'ala ya yi mana komai, musamman da ya mana wannan baiwa ta samun fiyayyen halitta, wanda kuma wannan baiwa ba wai ta shafe mu ba ne kawai mu da muka yi imani, a ga dukkanin duniya ne baki ɗaya. Wannan zamani na fiyayyen halitta, kuma rahamar manzon Allah ta game dukkanin halittu, har ma waɗanda suke ma kafirai. Domin ya zo cewar gobe kiyama Allah subhanahu ta'ala zai gwada wato ainihin wannan rahama ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ya kasance hatta kafirai sun amfana da rahamar manzon Allah, kamar yadda su cewa gobe kiyama zai kasance hatta 'yan wuta, a yayin da ya kasance ma'aiki wato ainihin zai zagaya ya ga wato ainihin sakamakon waɗanda suka yi imani da shi da kuma makomar waɗanda suka kafirce masa. To an ce akwai lokacin da zai kasance manzon Allah idan ya nufo wajen wuta zai zamto cewa ita kanta wuta ɗin ta yi sanyi. Shine har 'yan wuta suke tambaya menene yake faruwa, sai a ce musu wato ainihin manzon Allah ne ya gabato, har zai kasance ita kanta wuta ɗin ta bar zafin da take yi, ta zama wato ainihin ta sanyaya ga wannan azaba da ake wa kafirai. Sannan shi murna da samun manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo kuma da wato ainihin arwaya cewar Abu Lahab, wanda Allah subhanahu ta'ala ya la'anci a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ce ya hannunsa ya taɓe, a dukiyarsa kuma ba za ta amfana masa komai ba. Amma ya zo cewan Sakamakon murnar da ya da lokacin da aka zo aka ba shi labarin cewar matar ɗan uwansa, wato ainihin sai da Aminatu, ta haihu. To lokacin da wato ainihin kuyangarsa ta zo take ba shi labarin haihuwar samun manzon Allah. A wancan lokacin suna yin murna ne idan aka ce an haifi ɗa namiji, kamar yadda su al'ada na Larabawan jahiliya, wato suna kashe 'ya'ya mata da rai ne. To babban farin cikin da ya kasance aka yi a wannan gida ɗin zai kasance wato an haifi ɗa namiji, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai aka zo aka yi masa bishara da cewa to daga cikin dangi gashi nan an yi haihuwa kuma ɗa namiji aka samu. To shine shi kansa Abu Lahab ya farin ciki da samun an haifi wannan ɗa namiji, har ma ya yi walima ta yanka wato ainihin abin yanka. To sai aka ce sakamakon wannan murnar da ya sau ɗaya, wanda kawai fa ya yi murna ne akan an haifi ɗa namiji ko matar ɗan uwansa ta haihu, kuma cewa wannan abin haihuwa ɗin ba mace ba ne, namiji ne. Wannan murnar da ya aka ce duk lokacin da wato akwai wannan ruwaya ɗin cewa duk lokacin da ainihin watan ko ranar haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a watan ya kama, to ana sauƙaƙa masa azaba. Wannan ya isa hujja a gare mu na cewa shi nuna ƙauna da soyayya na fiyayyen halitta wato samun rahama ne, kuma gashi hatta waɗanda suke ba su da imani kuma suna amfana da ita wannan rahama ɗin. To kuma yana ga mu musulmi waɗanda ya kasance kenan mun samu shiriya da shirya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zo mana da shi. Don haka kamar dai yadda kusan malaman tafsirai sun fitar da cewar abinda Allah ta'ala ke cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, cewar ka faɗa musu cewa sakamakon ko a bisa dalilin wato falala da kuma rahama wadda Allah ta'ala yawa muminai, to su yi wato ainihin su farho kenan, shine wato su kai matuƙa wajen yin bukukuwa na farin ciki da murna da sauransu. Ana iya cewa da wannan da nassin Alƙur'ani, ko da dai bai zamto kai tsaye ba, akwai wato ainihin wato umarni ma cewar wato sakamakon falala da rahama ta manzon Allah ta samun ma'aiki sallallahu alaihi wa wato ainihin mutane su yi murna, su yi farin ciki, su yi bukukuwa sakamakon wannan falala ɗin, kuma wannan a matsayin godiya ga Allah ta'ala. Saboda haka maulidi wani nau'i ne na yin murna, wani nau'i ne na farin ciki, wani nau'i ne da ake yin bukukuwa. Kamar kuma yadda wato ainihin malamai sukan yi bayani cewar na'am, shi a irin wannan ba kuma kowane irin aiki ba ne ake. Dan an ce a yi murna da farin ciki ba yana nufin ba kuma cewa za a yi kowane irin aiki. Misali kamar menene ake yi a wajen maulidi? Ana yin karatuttuka ne, ana yin sira ta ma'aiki sallallahu alaihi da yabon manzon Allah, akan yi walima da sauransu. To amma da a ce kamar wajen maulidi sai ya kasance sai aka kawo waliyaz billah, sai aka kawo giya. To kaga a nan gurin ba maulidin ba ne ya ɓaci gabaki ɗaya, illa iyaka wannan abin shaye, wannan wato ainihin abin maye da aka kawo, to shine ya ɓata yanayin da ake ciki. Saboda haka abin da ake buƙata shine wato ya kasance shi wannan abin da aka kawo shi za a kawar, amma ba kuma sai ya ɓata maulidi ba, sai ya kasance kuma har abada maulidi ya ɓaci. Ko kuma ce idan an je wajen taron maulidi ana abubuwa na a haɗu da mata da maza a yi abin da Allah ta'ala ya hana. To a nan gurin sai a ce wato abin da ake buƙata shine a nuna mutane cewar ba a son a yi a wajen maulidi, za a yi abin da Allah ta'ala ya halasta ne. In aka kawo wani aiki haramtacce, to shi wani haramtaccen aikin shine za a yi waje da shi, amma ba murna da farin cikin samun manzon Allah ba sallallahu alaihi, wanda wannan kuma lalle ba zai gushe ba ga zukatan dukkanin wasu wanda suke da imani da kuma soyayyar manzon Allah. Insha Allah da waɗannan 'yan kalmomi da ke tare da ku, Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya sa kuma ga ƙarshen shi wannan wata ɗin lafiya, kuma ya sa kayya ga wato jagoran mu Maulana Zakzaky Hafizahullah, da sakamakon rahamar Allah ta'ala wato ainihin da ya mana ne ya kasance malam Allah ta'ala wato ainihin ya alhamdulillah, sakamakon wannan kira da Maulana Zakzaky Hafizullahu yake kasance kuma zukata wato ainihin sun samu wannan fahimta, kuma ya kasance an san matsayin manzon Allah, sai ya kasance wato al'umma gabaki ɗaya, ba ma 'yan uwa ba, dukkanin mutane gabaki ɗaya yanzu ana hankoro wajen yin bukukuwa irin wannan lokaci na farin ciki, lokaci na murna. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.